جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا. إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن، على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا. وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, 'yan uwa, gabanin malam da ya soma karatu, wani tambihi ne abin da ya danganci tambayu, kasancewa karatu ne na almajirai, duk wani tambaya a rubuta. In kana da tambaya ka rubuta, kada ka daga hannu ka ce kana tambaya. Allah ya samu dace.
الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatun a littafin Alwala wal Bara'u fil Islam, mun sai a fakara ta 7, musharakatuhum fi a'yadihim aw musa'adatuhum fi iqamatiha aw tahniyatuhum bi munasabatiha aw hudur iqamatiha, wanda akanta za mu tashi insha Allah ta'ala. Allah ya mana muwafaka, ya mana gamdakatar. Muna sa ran za mu gama littafin nan a yau insha Allah ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Kafin mu kara fakaran jiya da daga baya nake jin karatu, duk da na ga littafin malin an rubuta an shakalin cewa wali tajammi haza lamma arada sahaba. Kun kalla a wannan da shafin da muke yanzu haka, a sama kadan akwai wali tajammi haza lamma arada sahaba da Allah. Kun ga wajen? To fasaha ko kuma yare mafi kyau a wajen wali tajannubi ya fi kyau. Mala ya ce musharakatuhum fi a'yadihim wa musa'adatuhum fi iqamatiha, yana daga alamun son kafirai tarayya da su cikin bukukuwansu, a yi tarayya da su cikin bukukuwansu, aw musa'adatuhum fi iqamatiha, ko a taimaka musu wajen sayar da wannan bikin ko yinta, aw tahniyatuhum bi munasabatiha, ko a yi musu, a nuna musu farin cikin wannan bikin, a ce da su happy Christmas, ko ana fara ba ko happy Christmas. Wannan shine ma'anar tahaniyatuhum bi munasabatiha. Wannan yana daga alamun son su ne. Kaga musulmi bai dace ba ya yi musu wannan magana. Aw hudur iqamatiha, ko mutum ya halarci wannan Christmas, yana nuna kenan yana kaunan su ne. Akan shi zai magana ce wa kada fussira, daga babu shadda akan sinin, wa kada fussira qawluhu subhanahu wa ta'ala wallazina la yashhaduna az-zura. An fassara wannan aya da ai wa min sifati ibadir rahman, yana daga cikin siffofin bayin Allah annahum la yuhduruna ayadal kuffar, ba sa halartar bukukuwan kafirai. Shine ma'anan wallazina la yashhaduna zura. In kana suka shiga sahun mummunai, to irin wannan bikin kar ka halarta. Na takwas, madhuhum wal ishadatu bima hum alaihi min al madaniyya. Madhuhum, yabawa kafirai, wal ishadatu bima hum alaihi, da kuma jinjina musu. Kalmar madhu da ishada mutaradifat ne, yabo ne da jinjina dukan su biyu. Ka yaba wa kafiri, ka jinjina wa kafiri, bima hum alaihi min al madaniyya, na abun da suke kai na wayewa, madaniya birnanci, wayewa, wal hadara da civilization, ko kuke faɗa ne civilization, gaban menene a takaddum fi ta'alimi menene, kun gane, gaban wayewa na al'amuran yau da gobe da technology da sauransu, kawai wayewar dai kai shine hadara. Kun sani civilization ai ko turawa ne, mu ne ai kawai shigowa muka yi ta katanga. To shine ma'anan hadara. Na ga kuskure guda ɗaya, na ga wal ijabi, wannan kuskure ne, ba wal ijabu ne, atufin akan madhu ne, wal ishadatu sai ya zama wal ijabu ne, mutum kaga yana burge shi bi akhlaqihim, halayen kafurai, wannan ba daidai ba ne. Wa maharatihim, wato yana burge shi halinsu da kuma maharatihim, hazaka shine ma'anan kaifin wayewa, shine ma ba na ce mutum mahir ba, goni kenan ba, muna cewa goni, wato wanda ya korance sosai shine mahir, shine maharatihim duna nazrin ila qa'idihim al-batila, ba tare da mutum ya hararo akidansu ba, kawai yana kallon su cewa su wayayyu ne. Ai da ma Allah ya faɗa, ya alamuna zahiran min alhayati dunya. Ba abin mamaki tunda kai ka karanta Qur'ani cewa su fa an ba su wannan ilimin, to me abin burgewa a ciki? Duk wanda ba yi da akida, kar koman sa ya burge ka wallahi. Wa dinihimul fasid, da kuma wannan addini na barna. Allah ya ce kala wala tamuddanna aynaka ila ma matta'ana bihi azwajan minhum. Wala tamuddanna aynaka, kar ka sake idanunka a kansu.
Ila ma matta'na bihi, zuwa ga abun da muka jiyar da su. Kalmar matta'a a Qur'ani ba cewa jiyarwan daɗi na lokaci kadan, ba inda ka fada. Ai a lokaci kadan mutum baya rudewa. In ka ba mutum mulki yanzu, za ka zama shekara 1, 2, 3, 4 yana aiki mai kyau, ba zai rude ba. Amma in ya ɗauki lokaci a cikin ni'iman ne, abun zai ɗauke shi akan lokaci. Shine matta'a, shine dadewa da ɗaukar shekaru da yawa cikin ni'ima, shine matta'a. Ila ma matta'na bihi, cikin abu da muka ni'imtar da su, azwajan, na dangin abubuwan duniya, minhum, daga waninsu, kar wani ya burge ka. Me yasa muka yi musu haka? Zahratal hayatid dunya, don ado ne na duniya. Kalmar zahar, kun san fure? Kun san fure? Ana shukin gyada a garin nan? Ana shukin gyada ba? Ana kasa ba shukin gyada? Ok, gyada, an ka shuka gyada, za ka kalla ganyen a sama, ko zai cire ganyen, zai cire fure. Sanda ya cire fure, zai nuka cewa yanzu ya yi ‘ya'ya. Amma fure shi ne a samun itace na ƙarshe. Kuma a jikin itace ba abu da yake da kyau kamar fure, ko kuma ba abu da yake saurin tafiya kamar fure ɗin. Amma amfanin fa yana kasan gyadan ne, ba furen ba ne. To wannan shine alaman duniya, ga ta da kyau amma kuma ga saurin tafiya. Allah ya ce mun yi haka linaftinahum fi, don mu jarrabe su, mu fitine su ne. Amma wa rizqu rabbika khairun wa abqa, arzikin mahalicinka shine mafi alkhairi kuma shine abun wanzuwa. Walaysa ma'ana zalika, kar ka fahimci da wannan ma'anan cewa annal muslimina la yattahizuna asbabal quwwati, wa ya ce to musulmai kar su ɗauki sabubban karin ƙarfin gari. Alquwwa huna, ciyar da gari gaba. Kar ku ce mu musulmai ne, ba ruwanmu da abubuwan duniya, za mu ciyar da garinmu. Kar ku faɗi haka, don naku ne ma asali. Kar ku faɗi haka. Min ta'allumi sana'at, wajen koyan sana'o'i, ku ce banda ku, lala, wani ba wayewa ba ne. Wa mukawwamat al-iqtisad al-mubah, da kuma sayar da al-iqtisad, shine ilimin su noma, funun, fanni fanni na ilimin da zai ciyar da kasa gaba, shine iqtisadul mubah, wanda suke da kyau, ku bari su ɗauka, kar ku ce banda ku zai ku ɗauka, naku ne. Wal asalibi aksariya, da kuma irin salon da za a koyarwa jami'an tsaro, kar ku bari su ɗauka, ku ɗauka ku koyarwa jami'an tsaro ku salo kala-kala na yaki. Don wannan din bal kar ka ɗauka nasu ne, a'a, zalika matlubun, ana buƙata a musulunce ku koyi wannan din. Don Allah ya ce, wa'iddu lahum mastata'tum min ish? Min quwwa. Ku yi tanadi, a'iddu, ku nemi tanadi, lahum, don su, don su kullum suna tanadi. Don dubara ka kuma ku yi tanadi, mastata'tum, iya abin da kuka, iya gwargwadon ku, ku nemi tanadi, min quwwatin, na ƙarfi. Annabi ya fassara wannan quwwa, ala innal quwwata ar-ramyu. Kun gane? Wa hadhihi al-manafi'u wal asrarul kauniyya, waɗannan amfani da kuma asrarul kauniyya, sirrorin yanayin duniya, wannan gaba ɗaya hiya fil asli lil muslimin. Asali wannan gaba ɗaya kak na musulmai ne. Duk kayan duniya, duk kayan duniya asalinsa na muminai ne. Kafiran ma kawai sun shiga ta katanga ne, amma ainihi na musulmai ne. Dalili, Allah ya ce, "Kul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati minar rizq." Tambaye su ya ma'aiki, wa ya isa ya harama adon da Allah ya fitarwa bayinsa? Wa ya isa ya haramta musu? Wat tayyibati minar rizq, arziki na alkhairi masu dadada halal da muka cire a kasa, wa zai haramtawa bayi? Kul, gaya musu in ba su sani ba, hiya lillazina, lillazina, ka gani ba? Ashe ainihin wani namu ne. Ko ilimin bokon nan ka karanta, asalinsa na musulmai ne. Suka dawwana a littafi, da yaki ya yawaita sai suka sinci wannan littafin, sai suka yi kare-kare, sannan suka canza yaren zuwa ga yarensu, sai ya zama nasu, amma ainihi kuma namu ne wallahi. Kun gane? Me wannan ya ce, "Kul hiya lillazina amanu fil hayatid dunya." Wannan na mu'mine dama a duniya. Khalisa, keɓantaccen kyauta ne daga Allah.
Amma ko wanda ya fi wannan yawmal qiyama, ranar kiyama. Kebantaccen kebantattu kenan. Kaga ka samu aya ɗaya akan lamarin duniya naka ne? Akwai makami a wannan gurin na yan bid'a da zaka rushe alminci ɗaya kawai. Rike wannan aya ɗaya, sai mu da aya ta biyu. Allah ya ce wa sakhkhara lakum. Ka ɗauki lakum ka fasara da hiya lil ladzina amanu. An sakhara muku kusuwa mu'minai kenan ajin farko ko? Ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an, taukidi ne. Ko da Allah bai kawo taukidi jami'an ba, in ya ce ma ɗin nan kawai ya wadatar. Ba ma sai an kawo jami'an ba, amma jami'an don kara karfafawa gaba da kar ka rage ɗaya, dukkansu minhu daga Allah an sakhara muku. Nan ma akwai lokacin da zaka rusa mushrikai, musamman 'yan kristoci masu Annabi Isa Allah ne. Don minhu suna cewa Annabi Isa daga Allah, don minhu wa ruhun minhu. In dai haka ne, mu ma ayan Allah ne, tunda ana ka ce ma fi samawati wa ma fi jami'an min man? Min Allah. Min mu wace minhu da wannan minhu, inda minhu ne mujarrad. Kun gane wannan logo? Aya na uku, Allah ya ce huwa allazi khalaqa lakum, lakum kusuwa a ajin farko ku musulmai ko, lakum ma fil ardi jami'an. Allah ya halarta muku duk kayan duniya naku ne. To gaba a nan shine gashi mun karanta a Qur'ani aya bayan aya, aya bayan aya, har aya uku banda mawanin su. Allah yana gaya mana cewa duk ni'iman duniya mu ya bawa, da wanda muka sani, da wanda ba mu sani ba, da wanda an yi yanzu, da wanda za a yi gobe, dukkan nasu wane ne? Namu. Ta yaya za ka zo ka kira mutu inda haka ne jirgin sama ma din ai bid'a ce, in kaza ma din ai bid'a ce, inda haka ne ai kaza ma din bid'a ce? Baka san baka gane karatu kenan malam, jahili ajin farko. Wallahi duk wanda ya kama maka misali a duniya ce ai bid'a ce, wallahi bai san karatu ba. A jahilan mu ajin farko ne malam. Duk kayan duniya halal ne sai wanda aka haramta maka. Ga Qur'ani a gaban mu, komai na duniya kai halal ne sai abun da aka haramta ce banda kaza. Amma ka zo addini daban da duniya, shi kuma addini kai komai haramun ne sai an ce kai. Shi kuma duniya ka ci komai ya halatta sai an ce kaza haram ne. Kun gane bambanci? Duk na duniya asalinsa halal sai abun da aka ware aka haramta. Ita ko shi kuma addini komansa ne haramun karkai sai abun da aka ce. Dalilin kaga wannan mun samu dalilin duniya cewa komai halal ne mu a wajen mu, ba sai abu da aka ware an ci abu banda abu kaza. Shi kuma addini ma'aiki cewa ya man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda yayi ba mu ce yayi ba, rejected ne. Kaga kenan ashe sai an ce kai kafin kai kenan. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma ba za ka yi komai ba, ko Ahadari haka rubuta, ko mai Ahadari ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan, fi'lan nakira fi siyaqin nafyi tufidul umum. Wala yahillu lahu fi'lan ayyu naw'in min anwa'il fi'li, ko wala yahillu an yaf'ala fi hatta ya'lama hukmallahi. Duk wani baka gane kama kan ce ko kawai ba lokacin da shi ya zama baka ba akwai abun magana malam ba da. Fal wajibu an yakuna al muslimuna sabbaqina. Wajibi shine musulmai su zama su ne masu rigegeniya, su ne 'yan ajin farko ila istiglali hadhihi almanafi, wajen ribantan wannan amfanin, wa hadhihi taqa, da kuma wannan iyawar, su fi kowa hawa kan wannan, su fi kowa moriyancin wannan garabasar. Wala yastaj, taj jimun nun sukun ne, wala yastajduna al-kuffara fil husuli alaiha, kar su karfafawa kafirai wajen samun wannan garabasar, su su ɗauka suna yi ko bal ba ma haka ba, an yakuna lahum masaniya wa tikniyat. Tikniyat ya zama ma'aikata suna da su. Tikniyat shine funun da turuk da asali, fannoni da uslubi uslubi da layuka na ciyar da garinku da rayuwanku da kasanku gaba, ku shiga a dama da ku. La tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin. Ku tashi matasa, kar ku shiga ta ƙofa ɗaya. In an zo babin injiniya, muna da shi Ahlus Sunna gangariya. In an zo babin chemistry, muna da su ɗan Ahlus Sunna gangariya. In an zo kowace babi akwai Ahlus Sunna gangariya. To haka muke so ku motsa ta kowace hanya. Allah ya taimaka. Na tara, at-tasammi bi asma'ihim, kiran suna da irin sunan kafirai alama ta son su. Tun sunanka Muhammad, kamar da shi Ronaldinho. Subhanallahi mala, daga Muhammad Mafi kyawun suna malam ka canza kamar me ma'ana Ronaldinho? Kai ka sani me ma'ana Ronaldo? Me ma'ana shi? Kowace suna akwai ma'ana. Me ma'ana wannan ka sani? Ba ka sani ba. Ka ji mace ma Cristiano, daga ka ji Cristo ma ya akwai matsala. Ka mai suna ka Chris, ka mai suna ka Cristiano Ronaldo, kai wawa gara da Allah. Ka taba ji wani sunan sun ɗauki sunan Muhammad sun sa a kansu? Amma kai da baka wayewa ka ɗauki sunan su ka sa a kanka, tur da kai wallahi. Yace bi haisu yusammi ba'd almuslimina abna'ahum wa banatihim bi asma'i ajnabiyya, bi asma'in ajnabiyya. Wadansu musulmai, ba'd muslimin suna kiran abna'ahum ƴaƴansu, dan cikin sa mutum zai kira, wa banatihim ƴaƴansu mata suke kira, bi asma'in ajnabiyya, suna wadansu irin abun da ba su ma san me ma'ananta ba. Ajnabiyya asalin ta duk da ba larabci ba shine ajnabiyya. Kawai mu fasara abun da baka san ma'ananta ba ka ɗauka ka sa ɗanka. A nan Ghana wata ta tambaye ni shekaran jiya ko bayan wuce kwana uku huɗu ba, ta sa sunanta menene? Ta sa ɗanta sunan Mursalin. Ai sunna ce ita mata. Ta sa ɗanta Mursalin, ya dace? Na ce bai dace ba. Mursalin ma jami'i ne mata kunna ma. Abubuwan kada ya ci mu lokaci kawai. Ka san suna za ka sa 'ya'yanka, don ana tabarruki da suna, ana tafa'ul da suna. Duk suna za ka sa ɗanka, kana so ne ɗan ya kwaikwayi mai sunan. Amma kai kaji ka sa suna ka dan suna da baka masani ba, me zai kwaikwaya a wajen? Ta yi ka samu ka sa sunan wani mugu ya fara a kanka, ka samu kanka. Wa yatrukuna asma'a aba'ihim wa ummahatihim wa ajdadihim wa jaddatihim wal asma' al ma'rufa fi mujtama'ihim. Sai su ba sunan iyayensu, sunan iyayensu babanninsu kenan, da sunan iyayensu mata, da sunan kakanninsu, da kakannin kakanninsu sun ƙyale gaba ɗaya. Wal asma' al ma'rufa fi mujtama'ihim, sunan da an san su a society su, a rayuwarsu na da sunan an san an bari, wasu aka karɓa wannan gaba da kauyanci ne, an bari an ji an samu wata suna da ba su ma san me ma'ananta ba. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, khairul asma, mafi kyawun suna kakab, Abdullah wa Abdurrahman. Duk wanda yake suna Abdullah daga bakin maki yana da suna mai kyau. Abdurrahman shi ma haka. Amma hadisin wai cewa duk gidan da akwai Muhammadu to gidan ba su ba wuta, za ku wuta wallahi. Shi ma Muhammadu za shi wuta sai dai ya bi Allah, ya bi annabi. Wannan duk yan iska ne, bida isuwa suna kawo su sa musulunci. Wannan iskanci ne wallahi. Ina kai kasan wannan addini wannan? To kafin ma'aiki sallama akwai Muhammadai takwas. Eh, kafin ma'aiki akwai Muhammadu takwas a Makka. Daga cikin akwai kafiri. Sai me? Lamarin karatu ne na bi'uni bi ilmin. Mala ce wa bi sababi taghayyir al-asma, dalilin canjin suna, faqad wujida, tabbas an samu jilun, karni guda, zamani guda, ya hamilu asma'an gariba, zai kwashi sunaye da bai masa mai manan su ba, mimma yusabbibu infisala baina hadha al-jili wal ajyal sabiqa. Irin ɗauka suna zai sababin raba tsakanin wannan karnin da wancan karnin. Yanzu kaga rayuwar iyayenmu, sunansu masu kyau ne, ba canjin suna. Iyayenmu ba su san su waye Ronaldinho, su waye irin yan na duba sani ba. Amma yanzu kaga dan musulmi ya koma wani abu daban. Kaga jil din ya canza da wannan jil. Kun gane? Na'am. Wa yaqta'u ta'arufa bainal usari, yana yanke sanayya da yake tsakanin dangi. Usar shine dangi, allati kanat tu'rafu bi asma'iha al-khassa, irin wani aka san su da sunan su ke bantattu, yanzu an riga an canza gaba ɗaya. Wannan bai dace da mu ba gaba ɗaya. Na 10, al-istighfaru lahum wa tarahumu alaihim, nema wa kafirai gafara, nema musu kace Allah ya ji kansu. Ma kafiri, kafiri wani abu sai wawa. Malam, wala wani abu sai wawa. Kana ji a littafin ka an rubuta harrama innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa mawahu an-nar wa ma lizzalimina min ansar. Kuma baka kwatanta tausayin Allah da na halitta. Shine ya ce dan wuta ne.
Kai ka ce a'a, wannan mutumin kirki ne, tunda aka haife shi mun san shi da abu mai kyau, aiki mai kyau yake yi, saboda haka ko kafin ne yanzu ai dan Allah dan aljanna, tunda Allah mai rahama ne. Baka da hankali, wallahi baka da hankali. Wallahi tallahi, tunda aka shimfida duniya ba kafirin da ya aiki mai kyau tukuru kamar Abu Talib, Abdul Muttalib da Abu Talib, wanda ba musulmi ba, kafiri, amma ya yi aikin da har ana da duniya ba za a yi ba irin shi ba. Su biyu don nan dukkan su biyu yan wuta ne. Mala, idan har aiki na mai kyau kuma annabi suka yi wa, ba wani suka yi wa ba, aiki na kai wa ma'aiki da aiki na kai ma wani ba sa zuwa ɗaya ko? A Jawahiru ma juzu'i na farko, lokacin da nake gudun ina son kai ne, amma kuma abun ya tafi ta nan in ja in kawo tafi can. Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya bashi abinci dan aljanna ne, duk wanda ya gan shi dan aljanna, duk wanda ya hada hannu da shi dan aljanna, duk wanda ya zamani da shi dan aljanna, kai wanda ya gan ya ga ya ga ya ga ya ga ya ga har na 10 dan aljanna ne. Na ce to kenan mu ma yin aljanna ne kenan dai haka ne. Allah ya safa malam. Wallahi tala shi ma ya sha tukunna yanzu a lahira. Shi ma din bari mu ga ya sha ma tukunna magana wani dan aljanna, shi ma ya sha ma tukunna din. In ya sha ma ya ƙoƙari a lahira. Wa kad harrama Allah zalika bi qawlihi ta'ala, Allah ya haramta wannan cikin faɗin ma kana lin nabi, baya dacewa da annabi. To ina wani? Wallazina amanu, in dai mu'mini ne, in dai mu'mini baya dacewa da shi an yastaghfiru lil mushrikin, kar su nema wa mushriki gafara. Walau kanu, ko sun kasance uli qurba, ‘yan kusa ne, ‘yan gida ne, ‘yan dangi ne, kar ka nema su gafara inda mushrike suka mutu. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ya bayyana sun mutu akan kafirci, ‘yan wuta ne, to kai gum. Bal ba haka ba, annabi ya ce idan kana tafiya kaga ka zo ka tarar da kabarin mushrikai, kai musu bishara su ‘yan wuta ne kafin ka wuce.
Allahu Akbar.
Haka muke ni tun da haka nake, tun da na kan kabarin kafirai ce ‘yan wuta za ku babbaka yanzu. An wuce a wani alkuran ba ruwana. Annabi ne fa ya faɗa fa malam. Faɗa za ka yi ka wuce kawai. Liyanna hadha yatadammanu hubbahum wa tasiha ma hum alaihi, don wannan din neman musu gafaran yana nuna cewa kana kaunan su, kuma kana nuna cewa abin da suke kai din daidai ne. Haka kake nunawa magabata ko dan bida. Sufyanu Sauri, wani jibgege dan bida ya rasu, suka ga yana zuwa suka ce kai ga babban malam yana zuwa ya yi sallah, ya sallaci wannan gawan dan bida nan, kenan wannan bida na shi ba kai kafirce ba kenan, kenan wannan mutumin kirki ne. Suna ga ikon Allah da ya zo sai ya wuce gaba da, bai sai a wajen ba ma ya wuce gaba da sab. Da aka tambaye ce ni ne zan sai akan gawan dan bida, ni in sai akan gawan dan bida? Kaga ganin kama a jana'izan dan bida kara wa dan bida ɗaukaka ne.
Allahu Akbar.
Ni dai kam insha Allah har na gama rayuwata ba ku gani akan gawan dan bida ba wallahi. Sai dai dan bida nan karamar karɓa bida ce, inda na yarda wannan bida mada'i ne, wallahi kariya ne. Ka je ka littafi guda aka yi akan yan bid'a da Imam Bukhari ya rawaito hadisi a gurin su. Akwai yan bid'a da yawa Imam Bukhari ya rawaito hadisi a gurin su, ana magana ɗaya cikin uku. In ka ga Imam Bukhari ya karɓi hadisi dan bid'a to ɗaya cikin uku ne. In ma bid'an nashi bai kai kafirci ba, in ma baya kira zuwa ga kai. Kaga ashe in har kana kira zuwa ga kan bid'a, me zaka mu ce mai kyau ne? Akwai wallahi duk abu na kaman wacewa mai kyau ne. Na uku suka ce to ko kuma zargi ake yi bai tabbata ba, sai ya karɓa. Saniyan na biyu, min mazahiri muwalatil mu'minin, daga alamun mutum yana son mu'minai kuma za a lissafa yanzu. An gama da na kafirai, za mu shiga na mu'minai ne. Na farko, alhijratu ila biladil muslimina wa hijru biladil kafirin. Alhijra wal hijru guda biyu ne. Mutum ya kaurace, alhijratu ya kaura zuwa ga ila biladil muslimin, ya kauro zuwa ga garin mumunai. Wa hijru biladil kafirin, ya bar garin kafirai. Wannan alama yana son musulmai wannan mutum. Wal hijratu hiya al intiqalu min biladil kuffari ila biladi al muslimina li ajli al firari bid dini. Hijira shine ka bar garin kafirai ka zo ka zauna a garin musulmai don gudu da addini ka, kar su bata ma addini. Wannan ana buƙata masa cika yi shi a koda yaushe. Shi yasa malam ya ce wal hijratu bi hadha al ma'ana wa li ajli hadha al garad wajibatun wa baqiyatun Ila tulu'i shamsi min maghribiha inda qiyami sa'a. Yace mutum ya bar garin kafirai ya yi hijira zuwa ga garin musulmai da wannan manufar, to tana nan daram dam, wajibi ne har a tashi kiyama. Kun gane? Mala ya ce wa kad tabarra'a an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min kulli muslimin. Annabi ya barranta da duk musulmin da yukimu, yana rayuwa, yana zaune, bainal mushrikin, yana tsakanin mushrikai, yana zaune, yana rayuwa garin. Al-iqamatu fi biladil kuffari, a'a, babu, fatahrumu ala muslim ko fatahrumu ala muslim, ya haramta ga musulmi al-iqamatu fi biladil kuffari illa idza kana la yastati'u al-hijrata minha. Ya zauna a garin kafirai haramun ne sai idan ba zai iya yin hijiran ba tukunna, yana da excuse a gaban Allah. Ko kuma aw kana fi ikamatihi maslahatun diniya, ko kuma zamansa a garin akwai maslaha ta addini zuwa ga al'umman garin ko zuwa ga kansa, ka da'awati ila Allah, kamar zai da'awa ne zuwa ga Allah, daidai ne wannan din to yana muka faɗa kenan. Wa nashril islam, ko yana musulunci, wannan ya tafi daidai ne. Mun karanta a jiya cewa Allah ya ce innal ladzina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha fa ulaika mawahum jahannam wa sa'at masira illa al mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan alladhina la yastati'una hila wa la yahtaduna sabila fa ulaika asa Allah an yafu anhum wa kana Allahu afuwan ghafura. Wannan ai mun karanta jiya, ba sai mun karanta fassara ba ko. Na biyu daga alamun son musulmai, munasaratu muslimin, taimakawa musulmai, ba su agaji, wa mu'awanatuhum bin nafsi wal mali wal lisan, da kuma taimaka musu ta hanyar ranka, ka hada har da kai har da kai a taimaka musu a yi wani aiki, alaman kana son su, ko ka taimaka musu da kudinka. Wani bashi yayyawa, ku taimaka ku bashi, ku sauke bashi, daidai ne. Wani maraya an rasu an bar shi bai da komai, ku taimaka ku bashi, daidai ne. Wani kuma makoci ne ko kuma yana rayuwa tsakanin ku amma cuta ya same shi, ku taimaka ku bashi, daidai ne. Duk abun da taimaka wasu mai ta hanyar ranka da kanka ko dukiyanka, a sunnance, a musulunce, daidai ne. Wal lisani, ko wajen ba da shawara, daidai ne. Fi ma yahtajuna ilayhi fi dinihim wa dunyahum, duk abin suke buƙata na addini ko na rayuwar duniya, sara bakinka ayi, sa kudinka ayi, ka zo da kai ayi, daidai ne. Don Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Mu'minai maza da mata dukkansu masu jibinta ne ga lamarin junansu, masu soyayya ne ga junansu. Kun gane? In wani zai yi aure ko kun ga yana da alama ya kamata a mishi aure, ku taru kai. Wallahi sunna ce mana, kuma wannan sunna ce matacciyar sunna. Sunnatun mayyita, ta mutu an barta, amma sunna ce. Ga wani matashi ya kamata wannan da zai samu aure zai nusu yayi karatu.
Allahu Akbar.
Ako Allah ya ce wa inistansarukum fid dini fa alaykumun nasru. Idan musulmai suka nemi ku taimaka musu cikin addini, to wajibinku ne ku taimaka musu, inji Qur'ani. Illa ala qaumin bainakum wa bainahum misaq, sai dai taimakon da suka nema za su yaki wanda kuke da alkawari tsakanin ku, sai ku ta wannan bara mu yake su ba don akwai alkawari tsakanin, sai ku kar ku taimakon, amma ba haka ba ku taimaka. Na uku mala ya ce at-ta'allumu li'alamihim was-sururu bi sururihim. Yace daga alamar sa musulmi, duk abu da ya dame shi ya dame ka, duk abu da yake burge shi yake faranta masa ya faranta maka. Wannan shi alama mene son musulmi. Don annabi cewa yayi masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim, misali musulmai mu'minai cikin kaunansu da kuma tausayinsu, wa ta'atufihim, da jin kansu da taushin halinsu, masalul jasad, kaman jiki ne guda. Idan shtaka minhu udun, idan aka san wani gaban da yake da ciwo, to tada'a lahu sa'irul jasad, sai ka samu sauran jikin kakaf sai kama da bilhumma, zazzaɓi, wasa da gajiyawa ko ciwon jiki gaba ɗaya. Kuma lalle haka ne, idan kan ya sannan kada yake ciwo, duk jiki ka sai kaje. Wannan shine ya kamata mu zama kala ɗaya. Amma Wani ka ya zo a can yana ji, to ku bar shi ma ya ji magana, ya bari ya dandana ya ji. Wannan ba mutunci ba ne, wannan ba imani ba ne. Wannan ba imani ba ne gaskiya. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan. Mumini ga dan uwansa kaman garu ne. Yanzu ka je ka ga wannan garun, ina mararraba garun, za ka ganewa? Kuma za ka gina nan da garu ɗaya, sai an haɗu ai. Da aka haɗu ba ma ya ƙarfi ba, kamar haka ne tsakanin mummunai kenan. Wannan gaskiya ba ka samu sai ahalus sunna wallahi. Ahalus sunna ne duk inda yake in ya ga dan uwanshi yana son shi. Annabi ce wani mutum a cikin kabari, Allah ya ce da mala'iku, ku yi mai bulala 100. Sai ya ce, sai ya fara roko a rage. Ya Allah a rage a tosaya mun, ya Allah a rage a tosaya mun, ya Allah a rage a tosaya mun. Tun daga bulala 100 aka zo bulala ɗaya. An rage nawa? 99. Aka ce ai mai ɗaya, aka yi mai ɗaya, pap. Da aka yi bulala ɗaya sai da je kasa tukuna ya kara zuwa bulala ɗaya. So sai nan yake tambaya mala'ika, wai bari ma tukuna, me yasa aka yi bulala ne tukuna? Sai da mai bulala ya je ya dawo yake tambaya, me yasa aka yi mana bulala ne? Aka ce, yake mala'iku, me yasa kuka yi mana bulala, me yana ne? Da farko bai tambaya ba, yanzu sai da mai bulala ya je ya dawo. Me yasa aka yi bulala? Aka kira shi, ka taba yin sallah baka da alwala. Ka taba wuce dan uwanka yana neman taimako, ka ki ka taimaka ka wuce, yan dalilin naka. To yanda haka na bulala da yawa za mu sha. Ya shuddu ba'duhu ba'dan, yana ƙarfafa sashi, yana ƙarfafa sashi. Wa shabbaka, sai annabi ya hada baina asabihi, tsakanin yatsu ga haka annabi ya hada. Sallallahu alaihi wasallam. Na huɗu, an-nushu lahum wa mahabbatul khairi lahum wa adamu gishihim wa khadi'atihim. Ai musu nasiha, ka kaunace, ka so musu alkhairi, sannan kar ka cutar da su, kar ka yi musu khida'a, kar ka yi musu algushi. Su zo siyan kaya, ka sai musu mara kyau amma sai mai kyau, bai dace da musulmi ba, balle mumini. Taba'an, taba'an, wannan bai dace da mu, wannan ba kayan ba ne, kayan arna ne. Mu gaskiya za mu gaya maka, wannan mai kyau ne ka ɗauka, wannan mara kyau ka bari. Ko mu ce wannan zai sauri mutuwa, wannan ya fi wannan. In kana da kuɗi ka ɗauka wannan, wannan ya fi wannan. Ko shi ya zaba ka bari haka. Me dalili? Annabi ya ce, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ba wanda imaninsa zai cika sai idan ya so wa junansa, dan uwansa, abu da ya so ma kansa. A babin taimakon da za ka iya yi fa. Kar kawai gobe zo wani ya ce maka ban takalminka, ban riganka, ka ce a ce da kai la yu'minu, a kariya kake, ba wannan ba ne. Ba nan ba, nan ba ne. Inda aka da na riƙa karɓan kayan mutane kenan. In ce ba motanka. Ka ce me yasa? Ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba. Ma'aiki ya ce al-muslimu akhul muslim, la yahqiruhu wa la yakhzuluhu wa la yuslimuhu, bihasbi imri'in min ash-sharr an yahqira akhahu al-muslim. Kullu al-muslim ala al-muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Yace musulmi dan uwan musulmi ne. La yahqiru, kar ka raina shi. La yahqiru, musulmi baya raina musulmi. Duk rashin kudinsa, duk talaucinsa, duk cutansa, ba a raina shi. Don duniya juyu juyu ce. Wa tilkal ayyamu wa yawmun laka wa yawmun alayka. La yahqiru, kar ya raina shi. Wala yakhzulu, kar ya kaskantar da shi ko a gaban mutane. Kar ka kaskantar da shi. Sannan wala yuslimuhu, kar wala yuslimuhu, kar ka bashi cikin cuta. Fasara ya kai tara an ya wannan gurin gaskiya. Kar ka bashi cikin cuta. Ku yadda za ku cire shi daga cikin cuta. Je ka duba sharhi Imam Nawawi. Ko kuma wala yuslimuhu, kar ka zama sababin shigowansa cikin bala'i ko fitina. Kar ka zama sababin cikin faruwansa cikin fitina. In kuma yana cikin kai inda zai iya fita a cikin. Bi hasbi mri'in min ash-sharr, ya ishi mutum sharri an yahqira akhahu al-muslim, ya raina dan uwansa musulmi, wannan babban sharri kenan, ya ishe ka wannan ma kadai kawai. Ya za ka raina mutane? Kowane musulmi akan dan uwansa abu uku haramun ne. Na farko, damuhu, jininsa haramun ne. Ka zubar da jininsa haramun ne. Sannan kai ba ma haka ba, ko ka yi zina da ma ƴarsa, ƴarsa jininsa ne, haramun ne. Kwarai kuwa. Sannan wa malu, dukiyarsa ka ci ta hanyar ba halatta ba, bai halatta ba, haramun ne. Wa irdu, mutuncinsa, ka ji yau mutum yana cewa zan ci mutuncinka.
Ka ji wannan magana? Bayan ce maka wa irduhu, mutuncinsa kar ka musguna, haramun ne, wai zan ci mutuncinka. Sai ya fara tukuna, ba zai mai ba, zan ci mutuncinka. Kai, Allah ya kiyaye. Ma'aiki ya ce la tabagadu, kar ku yi gaba da junanku, kar ku yi gaba da junanku. Wallahi gaba haramun ne. Kuma duk sana kana gaba da mutum, kana gani kana ji zai tafi ya barka, ba abun da ka iya. Allah zai tafi kaf ya barka, ba abun da za ka yi kai. To Allah ne mai rabawa, me za ka yi kai? La tabagadu wala tadabaru, kar ku juya wa junanku keya, ba ka mai magana, ba ruwanka da shi, kar haka ya faru. Wala tanajashu, kar ka zama dalilin karin farashin kuɗi in dan uwanka yake zai siya kaya kaza, kai da ba za ka siya ba fa, sai ka zo ka zama dalilin karin kuɗi. Sai ka hada wayo da mai kayan, ka zama dalilin karin kuɗi don ya siya da tsada ko don ya bari kai ka siya. Duk suna ce munajasha ne. Ko kuma ka je, ba sani ba na akwai, amma a Najeriya akwai mutum shi ba da siriri, ba da sada da amaho a bagar, zai zo ya zauna a kofan shagon mutum, shi ba mai kaya ba, shi ba mai siya ba, amma tsakanin nan zai ci bushe dillalai. Shi kaya ba nashi ba ne, kuɗi ba nashi ba ne, amma tsakanin ku zai ci. Kana zuwa zai ce na me kake nema? Kamar fa nashi ne fa, ba nashi ba ne ba fa. Me kake nema? Abu kaza ne, gashi nan ai muna da shi, ai wai muna da shi, kamar shago ma nashi ne. Wannan ma akwai karatu guda, amma ba lokaci ne kawai. Wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'din, kar wani ya ciniki idan har ya san wani dan wasa ya je ya cinikin kayan, to kar kai kar kai wa cinikin, kar kai. Wa kunu, ku zama a koda yaushe, ibadallahi, bayin Allah, ikhwana, yan uwa. Na biyar, mala ya ce ihtiramuhum wa tawkiruhum wa adamu tanakkusihim, shine balaga, shine daidai akan tanaksihim, wa adamu tanakkusihim wa aibihim, girmama musulmi da tauki, ihtiramuhum, ka girmama su, ka karrama su, wannan wa tawqiruhum, ka girmama su, duk kala da mutaradifat ne kawai. Wa adamu tanakkusihim, kar ka mene, kar ka rage musu haƙƙi ne, ko kar ka tauye musu haƙƙi, kuma kar ka kaskantar da su, duk ya shiga cikin yawa. Wa aibihim, kuma kar ka aibanta su. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun ne, la yaskhar qaumun min qaumin, kar wani sashi yayi wa wani sashi izgili, asa fa da sannu an yakunu khairan minhum, za su zo su fi shi da alkhairi. Allah ya iya haka. Wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna, kar mata suna izgili wa junansu don yau da gobe ta yi tafi kafa. Hattara. Wala talmizu anfusakum, sannan kar kuna aibanta junanku. Sannan wala tanabazu bil alqab, kar kuna jifan junanku da lakabba mara kyau, lakabi mara kyau, kar kana gaya mutum. Me yasa? Bisal lismul fusuqu ba'da al iman, bayan kun yi musulunci kun yi imani, to haramun ne tur aka yi da irin sunan da bai da kyau ku ce za ku kira sunan junanku da shi. Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun, duk wanda bai tuba da wannan ba to su ne azalmai ajin farko. Ya komo manai, ijtanibu kathiran min az-zann, ku nisanci zato da yawa, nisanta madin mafi yawa ku nisanta, wallahi ku nisanta. Shi yasa wani malami a Maiduguri yake cewa wajen gudun zato, ya ce idan ka ga mace da namiji suna kwance dukkan su sirara, karkace suna yin zina. Karkace suna yin zina, ya ce ta yi suna gwada sayin su wa yafi sai ne. Ba lokaci da na baku labari da yawa wallahi, don har sahabu ya faru haka, amma ba lokaci ne. Allah. A lokacin sai na Umar haka ya faru, ba lokaci, kai haƙuri, wani lokaci, wani sa'i insha Allah ta'ala, ga oga yana nan ai mu ana da ku insha Allah. Ba damuwa. Ijtanibu kathira min az-zann inna ba'da az-zanni ithmun, wani sashi mun zaton babban zunubi ne. Wala tajassasu, sai da ku tahassas. At-tahassus ya halatta, at-tajassus ya haramta. Kai bincike don alkhairi daidai ne, amma ka binciki sharri, wannan ɗaya aina ya tashi yanzu.
Yanzu yarinya nan ta shiga, shi ma ya shiga, to me suke yi? Ko yana koya mashi karatu ne? Ai ba banza ba ne, akwai wani irin wannan karkai karkai irin wannan. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, kar kuma mutum yana yi da junansa. Kar kuna yi da juna, wai kamar shine babban zunubi ko ina akwai. Ko taron malamai ne ka ba su minti 10, wala sai an fara yi da mutum. Allah, ko taron malamai ne ba su minti 10 kawai, sai an fara yi da mutum. Ya ci ko ina, Allah ya kiyaye. Allah ya hana, ya ce ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu. Zai yi yanzu mutum ya ci nama dan uwanka matacce gawa, ba ku haka ba ku ci ba, to haka na kuma kar ku yi da mutum. Wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Ku ji tsoron Allah, Allah mai yawan karban tuba ne, mai yawan jin kai ne. Na shida, an yakuna ma'ahum fi halil usri wal yusri wash shidda war raha. Ka zama kana tare da musulmai a kowane hali, halin kunci, halin yalwa, halin masasi, halin duk yadda aka yi, a kowane hali ku zama kuma tare da wannan ɗin. Don kar wani abu ya same shi ku guje shi. Kar dan yayi kuɗi tukuna ka zo, sanda bai da kuɗi baka nan, yanzu yayi kuɗi kana zuwa wajen shi, kar ku yi haka. Bi khilafi ahli nifaq, bambanci munafiki kenan. Shi munafiki, allazina yakununa ma'al mu'minina fi hali yusri warraha wa yatakhallawna anhum fi hali shidda. Munafiki zai yi tare da kai in kana da kuɗi, in kana da mulki, in kana cikin yalwa, kuna tare. Amma idan bala ya same ka, to shi ban da shi. Wannan munafiki ne babba kuma nan. Allah ya ce allazina yatarabbasuna bikum, su munafikai suna ma jiran me zai same ku, suna zaman jiran bala'i gare ku. Fa in kana lakum fatuhu min Allah, idan kun samu alkhairi daga Allah, shine fatuhu nana. In kun samu alkhairi daga Allah, sai su ce kalu alam nakun ma'akum, ba ma an tare kullum ba? Ai kullum ma tare, abokina ne ma, tare muka girma. Yanzu ka kai abokin sa da kai kuɗi, abokin sa ne, classmate na ne, muna nan ai tare. Amma wa in kana lil kafirina nasibun, idan aka fita yaki, kafiri ya ci galaba akan musulmi, sai su ce kalu alam nastahwiz alaikum, ba muka ba ku galaba ba? Wasu suka ce a alam nastahwiz alaikum, ba mu ne ba muka ba ku liket, muka ba ku sirrin su, wa namna'akum, muka samu muku kariya, muka hana mu'mini su cuce ku, ba mu muka zama sababi muka muku kariya ba, ba su cuce ku ba, kuma muka ba ku sirrin su. Suna faɗin haka. Na bakwai, ziyaratuhum wa mahabbatul iltiqa'i bihim wal ijtima'u ba'iba. Dan na ga nan i wal ijtima'u ma'ahum. Daga alaman son musulmi, kai musu ziyara. Yasa na kawo muku ziyara.
Allahu Akbar.
Ka so haɗuwa da su. Sannan ke son haɗuwa da musamman Mala Anas.
Allahu Akbar.
Allah sai har da Abdul Latif. Ban taba ganin shi ba, amma ina son shi wallahi.
Allahu Akbar.
Ina son ku ƴan Ghana. Gaskiya ina kaunan ku. Don akwai mana ban faran fada ba, amma ina koma Najeriya zan fada.
Allahu Akbar.
Na ga abubuwa kala da yawa wajen ƴan Ghana, kuma na koya darasi da yawa. Gaskiya ƴan Ghana, da gaske nake fada, har a zuci ina kaunan ku Allah.
Allahu Akbar.
Amin. Wal ijtima'u ma'ahum, ku taru guri guda, alaman so. A hadisul kudusi annabi ya ce wajabat mahabbati lil mutazawirina fiya. Allah ya ce wajibi ne na kaunaci duk wayanda suke kai wa ƴan uwansu ziyara don ni. Tabbas ni Allah zan kaunace su. Na ɗaya kenan. Na biyu, ma'aiki ya ce anna rajulan zara akhan lahu fillah. Wani mutum ya kai wa dan uwansa ziyara don Allah, ba don kuma ba, kawai don Allah. Fa arsadallahu lahu ala madrajatihi. Allah ya sa arsada shine mutum ya zo yana jiranka, shine arsala. Allah ya sauka da mala'ika don zaman jiran talayen da mutumin zai biyo. Yana jiran mutumin har ya zo ala madrajati, a tsakiyar inda zai wuce. Malakan mala'ika guda daga cikin mala'iku da ya zo, fasa'alahu, sai mala'ika yake tambaya mutumin, aina turidu, ina zaka, ina zaka? Yace kala azuru akhan li fi sabilillah, ko kuma fillah, zan kai wa wani dan uwana ne ziyara don Allah. Sai yake tambaya shi ya ce hallaka alaihi min ni'matin tarubbuha, ko dai akwai wani ni'ima a wajensa kake so ka je ka gyara abun ya yawaita, ko kana so ka hada hannun jari ko alakan kasuwanci, ko dai akwai wani abu? Yace la, wallahi ba komai, kawai fillahi, don Allah ne kawai. Gaira kawai dai Anni ni din ahabbtuhu fillah, ina kaunansa don Allah. Sai ya ce mutumin, ya ce mala'ika ya ce kala fa inni rasulullahi ilaika. To ni dan aike ne daga Allah. In baka labarin bi anna Allah kad ahabbaka kama ahabbtahu fihi.
Allahu Akbar.
Allah da kansa yana son ka kamar yadda kake son mutumin don Allah. Nan ma akwai magana ga yan bida, ma ba lokaci ne. Ihtiramu hukukihim, ka girmama hakkin dan uwanka musulmi, daga alaman kana son sa ne. Fala yabi ala bai'ihim, kar ka je kai ciniki akan cinikinsa. Wala yasumu ala sawmihim, shi ma har yanzu mutaradifat ne. Shine Ibn Hajar ya ce, Ibn Hajar ya ce bai'u shine as-sawm, duk abu ɗaya ne. Wala yahtibu ala khutubatihim, kuma kar ya nemi mace zai aura, ka je ka ce kai ma za ka shiga nema ai. Mu muna kira shi uf. Kana nan baka so, kana ka riƙe yar mutane shekara ɗaya, wai kana ƙauna, wai kana love, gara irinka. Kai shekara ɗaya baka aure ta ba, kai baka je ma kai tambaya ba, a jira ka. Ni kam idan ya mu shigo zan yi, wallahi zan yi tafi.
Allahu Akbar.
Amma idan har annabi ya ce idan har ya je ya tambaya an bashi, to kai kai haƙuri. Ina faɗa a Amurka nace duk wanda yake son yarinya bai kai shekara ɗaya ya je ta har shekara ɗaya bai je ya tambaya ba, ku shiga. Ku yi mai uf uf, shi shiga sauri.
Allahu Akbar.
Kawai ka shiga, kawai kwana 2 a ji a tambaya, sati da an ji a sa rana, kawai kaga uf.
Hujja.
Eh mana mana ya. Wala yata'arradu lima sabaqu ilayhi min al-mubahat. Duk abu da suka fara na alkhairi, to kar ka shiga tsakani kana hana su. Annabi ya ce sallallahu ala ku saurara, la yabi ar-rajulu ala bai'i akhihi wala yaktubu ala khitbatihi. Kar wani ya je ya ciniki idan uwansa ya ciniki, kuma kar wani ya shiga yarinya idan har wani ya riga shi ya shiga. Wala yasum ala saumihi, kar ya ciniki akan ciniki sa, wata riwayar kenan. Na tara, arifku bi du'afaihim, ya kwata ya zama bi du'afa, amma nan ya sa mene? Bi du'afihim. Duk din da yana ɗauka. Menene arifku? Taushi, taushin hali ga raunannu, talakawa ko masu wanda bai da lafiya, mu tausasa musu hali, yana daga cikin alaman son annabi, son musulmai. Ma'aiki ya ce laysa minna man lam yuwakkir kabirana wa yarham sagirana. A wata riwaya annabi ya ce hal tunsaruna wa turzakuna illa bi du'afaikum. Baya daga cikin mu. Subhanallah, irin kalmar da nake jin zafin sa wallahi. Annabi ya ce baya daga cikin mu. Kai malam, ko babana ya ce baka daga cikin ƴaƴana, zan ji zafi sosai, zan ji zafi. Amma annabi ya ce baka cikin mu. Ibn Hajar ya ce duk fassara ba daɗi. Baka cikin mu, mu ahlus sunna, baka cikin mu, shafa'a ta ceto na baka ciki, baka cikin mu, kai kafiri ne. Kowane fassara ba daɗi. Waye wannan? Man lam yuwakkir kabirana wa yarham sagirana, wanda baya girmama babba, baya tausayin ƙanana na ƙasar, shi baya daga cikin mu. Wallahi malam, babba ko kafiri ne, in alaka ya hada ku, girmama shi ya wuce. Babba, annabi ce girmama mai furfura yana daga cikin girmama Allah subhanahu wataala. Kun gane? Mu fi kowa girmama manya, amma banda wanda ya shiga hakkin Allah da annabi. Sanda ka taba Allah, wallahi baka ma kai kiyashi a wajen mu ba. Taka ka ya fi sauƙi. Idan ƙwarai abin babana, idan ka girmama wa wanda ya taka Allah, ya taka annabi don shekarunsa, ka saba wa musulunci. Duk duniya ba mai shekaru kamar Iblisu, ko akwai? Amma kullum ana su ne masa, me yasa? Ai babban mutum ne. Hal tunsaruna turzakuna, wai kuna ga dama ana ba ku agaji ne, ana ba ku arziki ne, illa bi du'afaikum, in ba daura ku ba. Dalilin ba ku arziki daga Allah, dalilin samun garabasa daga Allah shine raunannun cikin ku da kuke taimakawa shine sa'an ku. Allah ya ce wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Yi haƙuri, shamake ranka, Tare da wanda suke bautan Allah a koda yaushe, ka yi tare da su, ka zauna da su, ka yi haƙuri. Safe da maraice duk ku zauna guri guda. Yuriduna wajha, wanda suke nema yardan Allah, ka zauna da su, ka yi aboki da su. Wala ta'du aynaka anhum, kar ka ɗauki idanunka a kansu. Turidu zinatal hayati dunya, a ce kana son lamarin duniya, banda kai. Kun gane? Na 10, du'a lahum, istighfaru lahum, ka nema wa musulmai gafara, yi musu addu'a ko a sallah. Ai duk kullum kana fada ihdina, kai da suwa? Daga duk musulmai kake sa sallah, kai musu addu'a. Me dalili? Allah ya ce wastaghfir li zambika walil mu'minina wal mu'minat, ka nema wa zunubi ka gafara, kar ka ba mu'minai maza har ma da mata. Allah ya ce rabbana ghfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil imani, Allah ka yafe mana da ƴan uwanmu suka riga mu da imani, su ma ka yafe musu. Wannan bai fadawa magabata sai ahlus sunna. Su suna faɗi, su har daga sahabbai zuwa yau duk wani musu gafara. Allah ya ce la yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah bai hana ku ba ga waɗanda ba su yake ku ba a addini, a aqida, ba su yake ku ba, wannan ku yi zaman lafiya da su, babu laifi. Kuma ba su yi yunkurin cire ku ba garin ku, ku yi musu kyautayi, ku girmama su iya girmama wanda ba wuce iyaka ba, ku yi musu adalci, wannan daidai ne, don inna Allah yuhibbu al-muqsitin, Allah yana son masu adalci sosai. Famanahu, ma'ana wannan aya, anna man kaffa azahu min al-kuffari, duk wanda ya daina cutar da musulmai daga kafirai, ya yi shiru, ya riƙe hannunsa, ya zauna, falam yuqatilil muslimin, bai yaki musulmai ba, to walam yukhrijuhum min diyarihim, bai yunkurin cire su daga gidajensu ba, fa innal muslimina yukabiluna zalika bi mukafa'atin bi ihsan. Musulmai za su karɓi wannan bi mukafa'atihi, za su mayar masa bil ihsan, da taimako da ihsani da kyautayi, wal adli ma'ahu, tare da ma'adalci, fi ta'amuli, wajen mu'amala, mu'amala ma ad-dunyawiyya, mu'amalan duniya, tunda kafirai ne, ba na lahira. Wala yuhibbunahu bi qulubihim, amma ba sa son sa har zuci, tunda kafiri ne, ba son sa har zuci. Me yasa? Don Allah cewa yayi an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim wa lam yakul tawallawnahum wa tuhibbunahum. Ai bai faɗi haka ba ko? Wa naziru hadha qawluhu ta'ala fil walidaini al-kafirain. Kwatan kwatan wannan shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala akan iyayen da suke kafirai: wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Idan suka ja in ja da kai akan ka nema wa Allah abokin tarayya, kai shirka, wanda kai ka san baka da wannan ilimin kwata-kwata, ilimin Allah ya nema Allah abokin tarayya, wannan ni banda ana cewa ya ba kwa ganewa, a bara mu Allah ya faɗa fa, ma laysa laka bihi ilm, ba ma gane wannan ilimin, ilimin shirka kana ganewa? A ni wallahi ba na ganewa. To irin wannan fala tuti'huma, kar ka bi su, inji Allah. Kawai kai musu ihsani, amma biyayya ta'a daban da ittiba, daban da ihsani, amma ta'a kar ai musu. Kawai abin da zaka shi ne wa sahibuhuma fi dunya ma'rufan, kai aboki, kai zamantakewa da su a duniya. Wattabi sabila man anaba ila, duk wanda yake bi tafarki na, to kana kwaikwayon sa. Wannan ko a hadari akwai, ai shi ma nan akwai magana ba lokaci ne. Wa kad ja'at ummu Asma, mahaifiyar Asma ta zo, ilaiha, zuwa ga Asma, tatlubu silataha, tana neman sada zumuncinta, alhali wa hiya kafira, ita ba musulma bace. Fasta'zanat Asma'u Rasulullah, Asma ta nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko fi zalika, fa qala ha sili ummaki, ta nemi izini daga Annabi, Annabi ce a karɓi zumuncinta, karɓi zumuncinta, kira ta ta zo ku zauna. Sannan kuma Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu abahum aw, wannan mun kanta a baya ko, fasilatu wal mukafa'atu ad-dunyawiyya shay'un wal mawaddatu shay'un akhar. Sada zumunci da idan ya ma kyauta kai ma ka mayar al'amarin duniya, wannan wani abu daban ne. Sannan ƙauna kuma shi ma abu daban ne, shi ba yawa kafirai, amma wancan ana yawa kafirai. Me yasa? Wali anna fi silati wa husnil mu'amalati Targhiban lil kuffari fil islam. Don wajen sada zumunci da kyauta zai sa kwadayi da fata zuciyan kafirin da ya musulunta. Ko? Fahuma min wasa'il da'awa, guda biyu yana daga cikin wasilan da'awa. E ƙwarai kuwa, bi khilafil mawaddati wal muwalat, amma banda ƙauna da jibintan lamari. Fahuma yadullani ala iqraril kafiri ala ma huwa alaihi wa ridha anhu. Don wannan zai nuna tabbatar da kafircin da yake kansa. Sannan zai nuna ka yarda kafircin da yake, haka ma yana nunawa. Wa zalika, wannan din yusabbibu adama da'awatihi ila al-islam, zai zama sababin rashin kiran ka zuwa ga musulunci. Wa kazalika, har yanzu haka nan ne, tahrimu muwalatil kuffari, yana haramtan son kafirai. La ta'ani tahrima ta'amuli ma'ahum bit tijaratil mubaha, amma bai nuna kai mu'amala mai kyau na kasuwanci. Wastiradi bada'i, wastiradi bada'i, wajen koro kayan sayarwa, ka koro mai, ya koro mai, ya sayar, ya aika ma, ka sayar, ka aika ma, wannan ba matsala. Kun gane? Wal masnu'atin nafiya, da kuma masana'o'in masana'anta na abuna wanda yake da amfani, ya zama yana yake a ƙarƙashin ka ko kana yake a ƙarƙashin sa, duk wannan ba laifi. Wal istifadati min khabaratihim, ko ya su baka labari na gaskiya kai aiki da shi, duk wannan ba laifi ba ne. Wa mukhtara'atihim, abin suka kirkira da yake da amfani, ka ɗauka kai aiki da shi, duk wannan ba laifi ba ne, ka ɗauka kai aiki da shi, duk wannan daidai ne. Me yasa? Abin da yasa shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ista'jara, ba as na ga alif din kamar sama ne, istajara Ibn Urayqis, Ibn Urayqis al-Laysi ko Urayqis al-Laysi, duk ana faɗa. Annabi ya ɗauke shi tamkar control, zai ba shi wani abu ya nuna masa hanya ala tariqi, wa huwa kafir, amma kuma shi kafiri ne. Haka kenan wannan ya halatta ka ɗauke shi aiki mustajar ko kuma wakilin wani abu wanda ba su musulmai a cike. Wastadana min ba'd al-yahud, annabi ya karɓi bashi a wajen wani su Yahudawa, wannan duk zai halatta. Wa ma zalal muslimuna, musulmai har yau ba su daina ba, yastawriduna al-bada'i'a wal masnu'ati min al-kuffari, suna karɓa kayayyaki da kuma suna zuwa masana'anta na kafurai su yi aiki. Wa hadha min babi shira'i minhum bithamani wa laysa lahum alaina fihi fadlun wa minna. Wannan babin kawai cinikayya ne da za ku yi tsakaninku, bai daga cikin ɗaukaka da za ka ɗaukaka shi ko kuma wani baiwa, babu. Ko ban samu gaban sayawa ba ne wai har yanzu nan nuna mu lokaci ne kuma na so man gama littafin gaba ɗaya. Wa laysa huwa min asbabi mahabbatihim wa muwalatihim, bai daga cikin sababin kaunansu da son su. Fa inna Allaha awjaba mahabbatal mu'minina wa muwalatihim, mahabbatal mu'minina wa muwalatihim wa mu'alatihim wa bughdal kafirina wa mu'adatihim. Allah ya wajabta wa mu'minai su so mu'minai yan uwansu, su kaunace su, su ki kafirai, suna gaba da kafirai, ka suna son kafirai. Na zo gama siyawa ba? Kamar na zo gaban siyawa. Sauran layi biyu ko uku ba? Eh? Yawa. Allah ya ce, innal ladzina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, wadannan da suka yi imani, suka yi hijira don Allah, suka tashi hayikan da dukiyansu da kawunansu don tafiyar da tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, wallazina awau, wadannan da suka ba wa ɗan uwansu, ‘yan uwansu mafaka, wa nasaru, suka ba da kuma agaji, ulaika ba'duhum awliya'u ba'd, wadannan majibinta masoya sashi ne. Sannan Allah ya ce, wallazina kafaru, su ma din kafirai, ba'duhum awliya'u ba'd, suna jibintan lamarin sashin junansu. Illa taf'aluhu, idan ba ku yi hakan ba, yadda su suke kaunan junansu, idan ku ba ku yi hakan ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, sai hakan ya zama babban fitina a doron kasa da jarrabe ku, kuma ya zama babban barna ne. Hafiz Ibn Kasir ya ce ma'anata shine illa taf'aluhu, idan ba ku yi haka ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, ma'anata shine ai in lam tujanibul mushrikin, idan ba ku nisanci mushrikai ba. Mushrik, kar ka ɗauka kafiri kawai fa, a unguwan kuma akwai mushriki, ta yi makocinka ne ma, ba lokaci ne fa wallahi, akwai wadda ba raina ma ba lokaci wallahi.
Amma yana nan a Ghana har yanzu ko?
Insha Allah.
Insha Allah ba damuwa. Wa tawalawil mu'minin, su kaunaci mu'minai, in ba su haka ba, wa illa waqa'at fitnatun fin nas. To fitina zai faru cikin mutane. Wa huwa shine me? Iltibasul amri, cakudan lamari. Wa ikhtilatul mu'minina bil kafirin, sannan cakuduwa tsakanin musulmai da kafirai. Sai kaga kawai kaga alaka tsakanin dan bid'a da dan sunna kaman ƴan uwa, kaman ƴan ciki ɗaya, kaga baka iya ma warewa. Ga runguma, ga dariya, kaman ma dan wanka ka samu da baka dare ko har da shi ba. A nan akwai magana, ba lokaci ne shi ma din. Kore fayaka fin nasi fasadun muntashar ko kuma muntashirun, duk za ka yi ka fasara a wani siga kenan. Fayaka fin nasi, zai faru a cikin al'umma bi'ansu, fasadun barnace, muntasharun aridun tawilun, wanzazzen barna, yalwataccen barna mai dogon zamani ko lokaci. Za a daɗe ana barnan a ciki, ba fita ciki ba, hakan zai faru. Sai a ɗauki shekaru ana cikin barnan. Mala ya ce intaha, komai ya kare yanzu kam. Kultu, na cewa haza ma hasala fi hada zaman, wallahu almusta'an. Wannan shi yake faruwa wannan zamanin, Allah shine abu neman agaji. Ya kare ba? Ko gaba ne muka zo? Wai gaba muka zo? To sauran sai ku karata a gida. Duk da ni ku karata a gida. Fefa tab fefa uku ne ba. Ku karata a gida koya? Ko kuma ku cicibi wani su daga yan uwa su karasa muku tunda mai sauƙi ne. Allah ya mana muwafaka, ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakurai mu ya ba mu ikon gyara. Matattun mu Allah ya yi musu, Allah ya rahamshe su. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah sai mana lafiya mu idan ta mutuwan ta zo mu cika da imani. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Don da suna yi an yi shelan cewa in akwai tambaya a yi rubutu, kada mu tauye muku aiki. Ko ban san akwai lokacin nan ba, Allahu a'lam. Tawfiq akwai? Okay. Maza kala. Wannan yana tambaya ya ce masu yawa masu haddace Kur'ani suna da yawa a Maiduguri. Me sirri akan haka? Ba mun ko labari kaɗan mana daga ciki. Amma malam kai kuma wannan kawai kyautan Allah ne. Kawai kyauta ne na Allah, ajiyan Allah, ban san wani sirri a kai ba. Wannan shine kawai. Ba wani sirri. Kawai Allah haka ya ga dama yayi. Dan kusan gaskiya a Maiduguri zai yi wuya ka bi layi na ba mahadacin Qur'ani. Sai zai yi wuya. Allah zai yi wuya. Ko wannan mahadacin Qur'ani ne. Na'am. Intaha? Intaha? Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wannan ita ta fadda.
الكتابة فيها وحشة شوي.
آمين يا رب العالمين.
Ma hukumu lubsi malabis al-mushrikin kan nasara wal yahud? Me hukuncin sa kaya mushrikai ko Yahudawa ko Kiristoci wanda kila ma akwai fotuna da sauransu a jikin kaya, za ka sa da hoton kafiri a jiki, me matsayinsa? Wannan ma har yanzu sai mun yi bashar har yanzu a kasuwa ba bani mun wuce wajen ba. Alaman kaunansu, alaman kaunansa nan sai da zan kara a kai wanda zai sa kayan da akwai foto, hoton ma kuma na kafirai, kuma ka zo masallaci, ya yi muni da yawa. Wanda yake haramta hoto sai kai ka sa ka zo gidansa, wato abin da zai faru ya faru kawai. Kuma a hakan mana wanda baya so, bayan baya son hoto, baya son kafirai, kai ka hada biyu, ka sa hoton kuma na kafiri, kuma ka zo ka siya a gidansa. Taurin kan nan ya yawa kai ma wallahi. Bayan haka ma kuma an a baya ne ma ga musulmi wani yana sallah a baya ka yana kallo tawi yana karanta sunan ma a zuciya, ka ta masa ikhlasi, zulumin ka yayi yawa, ba kyau. Amma Usaimin alaihi rahmatullahi ya ce duk wanda ya sa kaya mai hoto, ko wanda ya sa kaya masasse, ko wanda ya sa kaya da ake kallon jikinsa ma baya kallon al'auran, ko wanda ya sa kayan sata, duk yana da sallah ma yana da zunubi kuma da yana da sallah yana da zunubi. Allah ya kiyaye, Allah ya gyara mana imani da al'adarmu. Al'an azunnu intaha, intaha. Tayyib. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. إن أحييتها فاحفظها وإن أمتها فاغفر لها يا رب العالمين. اللهم ألهم نفوسنا تقواها. اللهم اجعلنا من الصالحين المتقين المحسنين. اللهم إن كنا محسنين فزد في إحساننا وتقبل أعمالنا يا رب العالمين. اللهم يمن كتابنا ويسر حسابنا. اللهم يمن كتابنا ويسر حسابنا. اللهم اغفر جميع الموتى المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفرهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم أنزل على قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور حتى يكونوا في بطون الألحاد مطمئنين وعند قيام الأشهاد من الآمنين. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عنهم يا رب العالمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.